بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Masjid Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 30 ga watan Rajab shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2022. Karatun littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Muna magana akan Muhammad bin Sirin. Mun yi magana akan yadda aka haife shi, suwaye iyayensa, sannan a hannun suwaye da waye cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi karatu. Mun faɗi cewa yayi karatu a hannun sahabbai masu yawan gaske, sannan yayi wata riba na auren iyayensa, musamman mahaifiyarsa. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shirya ta, suka kintsa ta, suka kai ta ɗakin miji. Zamu tashi da malai yake cewa kanat al-Basra yawma idhin madinatan shabbatin bikran. Mahaifan Muhammad ibn Sirin, baban shi Sirin da mamarsa sun baro garin Madina sun taho zuwa ƙasar Basra, domin a wannan lokacin babu garin da ya tara manya-manyan jimajiman sahabban malamai da kuma tabi'ai manya-manya irin garin Basra. Shi ne malai yake ba mu labarin zuwan mahaifinsa da mahaifiyarsa garin Basra, cewa a wannan lokacin kanatil Basra yawma idhin, garin Basra a wannan lokacin ta kasance madinatan shabbatan bikran, wani birni ne wadda take kan gajiyar cin ƙarfinta. Idan a babin mutum ka kwatanta ta, ka iya cewa kamar budurwa ce, kenan hankalin kowa yana kanta. Duk lokacin da aka samu budurwa zaka samu hankalin dukkan maza yana zuwa kanta. To ita ma Basra a wannan lokacin tana kan gajiyar tashanta, kowa hankalinsa yana kan ya zo garin Basra, ya zo garin Basra, ya zo garin Basra. Faqad iqtadaha al-muslimuna fi awakhir khilafati al-Faruq radiyallahu anhu. Musulmai sun kwaci garin a hannun kafirai a ƙarshen mulkin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Dan a lokacin Sayyidina Umar aka buɗe garin Basra. Wa kanat tumathilu julla khasa'is al-umma. A lokacin akan ba da misali yanayin garin Basra gari ne wadda ya tara manya-manya manya-manyan na musamman, kenan na musamman cikin manya-manya ko cikin manya-manya na musamman na wannan al'ummar al-islamiyya fi dhalika al-asr. Malici a wannan zamanin ka iya cewa garin Basra idan ana maganar manya-manyan malamai na musamman wadda duk duniya tana ji da su a kowane ɓangare na ilimi, ɓangaren ibada, ɓangaren bauta, ɓangaren kaza, zaka samu to garin Basra ta yi fice a cikin garuruwa a wannan lokacin. Bayya qa'idatun askariya. Abu na fari da yasa garin Basra tana daga shagunan da ta yi fifi ta fintinkau masauran garuruwa shine ta kasance wata ginshiki ce mai girma ma kam ɗin sojojin musulmai. Abin da yanzu ake cewa bariki, akwai barak a kaza, akwai barak a gari kaza, akwai barak a gari kaza. To ita garin Basra ta kasance wata gari ce wata ta zamanto ginshiki ne a babin kam, a babin bariki na sojoji lijiyushil muslimin, inda sojojin musulmai gaba ɗaya suke tattarewa su koma Duk wani kwamanda, duk wani gwarzo, duk wani jarumi sai a ce to tafi garin Basra, ya je can akwai bariki, a can zai je ya yi training, a can zai je ya yi horo ma wasu wanda suke zamanto sojojin musulmai. Al-ghaziyatu fi sabilillah, mali ce wadda ba su da aiki dare da rana sai dai yaƙi da madauka addinin Allah. To da a can ake da babban bariki wadda sojoji ne ba su da aiki sai yaƙi domin taimaka addinin Allah. Bayan nan abu na biyu, mali ce wahiyya markazun min marakizi ta'alim, wata santa ne kuma wani santa ne cikin santoci na karantar da addinin musulunci. Kenan wata cibiya ce mai girma inda ba su da aiki sai dai ya za a ga an ciyar da addini gaba babin karatu da karantarwa. Abu na uku, wa tawjih lid-dakhilina fi dinillah min ahli al-iraq wal faris. Sannan su nan kuma an samu wani kamar ka ce counseling center, akwai wanda ake cewa guidance and counseling. Nan kuma ya zamanto wani center ne, wani matattara ne wadda aikinsu shine ya za su yi su dinga nusantar da dukkan wanda ya shiga addinin musulunci cikin mutanen da suke da ɓangaren Iraki da wanda suke da ɓangaren Iran. To nan sai ya zamanto idan ka shiga addinin musulunci, a nan za a ɗaura ka kan turba ta ƙwarai, a karantar da kai abubuwan da ya kamata ka kiyaye, abubuwan da ya kamata ka yi, tsare-tsaren addinin musulunci, ina ya kamata ka ba da gudunmawarka. Dukkan wannan counseling, wannan ba da kariya da kuma bayar da horo na musamman ana yin shi ne a garin Basra a wancan lokacin. Mali ce abu na biyar, abu na huɗu, wayya suratul mujtama Islami. Mali ce ita karan kanta kuma wani hoto ne kawai da kana kallon sa zaka ga sura ce ta musulunci aljadi, wadda dukkan wanda yake mai matuƙar ƙoƙari, alladhi ya'malu dunyahu, ya dage wajen neman duniya, ka annahu ya ishu abadan, zaka yi tsammanin kamar har abada zai rayu. Abinda malai ke ƙoƙarin faɗa shine a garin Basra akwai zaratan mutane kuma wadda ƙoƙarinsu da aikinsu kullum shine neman abinci, kasuwanci, hada-hadar siya da siyarwa. Malai ce wadda ba su da aiki sai su yi wannan aiki su taimaka a addini. Za ka ga mutum idan ɗan kasuwa ne, musulmi ɗan kasuwa, za ka yi tsammanin ba yi da wani aiki sai neman kuɗi, kamar ba zai rayu ba har abada. Idan aka zo babin nema, babin abinci, babin kasuwanci, za ka samu malai ce kaman za su rayu har abada ba za su mutu ba, nema suke ba ji ba gani. Haka ake so ka zama ɗan uwa, ya zama a babin neman abincinka baka da kashi, a babin ibada baka da matsala, ka dinga nema kaman ba za ka mutu ba. Wa ya'mal li ukhrahu ka annahu yamutu gadan. Wannan mutanen da zaka ga kuma mutumin da zaka gan shi da safe ya zake ya wuni ya neman abinci, kaman bai san komai a rayuwa ba, kaman bai san komai a addini ba, kaman bai san komai na lahira ba, zaka tsammani ka ce wannan anya ma ko ya san wani abu mutuwa kuwa, yadda ya dage bai da aiki sai neman kuɗi ɗin nan. Mali ce kuma a gefe guda idan ya zo aikin neman lahira za ka yi tsammanin kamar gobe zai mutu. Da safe zuwa dare a wuni ana neman tuwo, ana neman abinci, ana hada-hada kasuwanci. Idan dare kuma sai a koma bautan Allah. In yana neman kuɗi za ka yi tsammanin kamar ba zai mutu ba. Kai wani san kuɗi shi ai yawa, sai ka ce ba zai mutu ba. A gefe guda kenan. In dare yayi kuma ko lokacin karatu yayi, lokacin karantarwa yayi, za ka yi tsammanin kamar wannan bawan Allah ba shi na ga ɗazu yana hada-hada kasuwanci ba. Za ka yi tsammani kamar yanzu, kamar gobe gobe zai mutu, dan ƙoƙari yake ya tara ladan da zai riski Allah lafiya lafiya. Malai ce salaka Muhammad bin Sirin fi hayatihi aljadida. Muhammad ibn Sirin da aka baro garin Madina da shi, aka zo da shi garin Basra, Malai ce sai ɗauki wata sabuwar rayuwa fil Basra. Sabuwar rayuwar ita ce a garin Basra ɗariƙain, ya ɗauki wasu hanyoyi guda biyu mutawazinain, wadda suke kusantar juna, mutawazinain wadda ka iya cewa tsaran juna ne. Wanne ne? Faj'ala shatran min yawmihi lil ilmi wal ibada. Ya raba rayuwarsa gida biyu, rayuwarsa gaba ɗaya wata gida biyu. Rabin rayuwarsa ya ba da ita ne ma ilimi da ilmantarwa da kuma bautar Allah. Yayi karatu, ya karantar, ya bauta wa Allah. Wannan shine rabin rayuwarsa. Wa shatran, rabi ɗayan kuma fa shatran aka lil kasbi wa tijara, ya je yayi kwadago, Ya siya, ya siyarwa, ya kasuwanci, ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa, ya ciyar da kanshi, ya sayi littafan karatu, ya taimaki da awarsa, ya rufa kansa asiri a gefe guda kuma abin da yake yi kenan. Kaga kenan ya raba rayuwarsa gida biyu. Rabi bautan Allah, rabi neman abinci. Ana so musulmi ya zama ta kowane ɓangare, kar ya zama rago, kar ya zama alambo ta gabai. Idan aka zo a babin neman abinci a same ka kana da himma ƙwarai da gaske, shi ma ibada ne. Idan aka zo babin ibada kuma a same ka nan ma kana da himma, saboda shi ma ibada ne. Ba musulunci bai yadda da ka zauna ba ka da aiki ba kamar ruhbaniyanci. Shi yasa manzo Allah ya ce la ruhbaniyata fil islam. Annabi ya ce babu ruhbaniyanci a cikin musulunci. Tun safe kana bauta, ka kwana kana bauta, ka wuni kana bauta, kwana sallah, wuni da azumi, kwana azumi, wuni sallah, baka da aiki sai sallah, azumi, sallah, azumi. Manzo Allah ya ce babu wannan a cikin musulunci. Annabi ya ce ka raba rayuwarka ɓangare ɓangare, jikinka ka bashi haƙƙinsa, iyalanka ka je ka nemo musu abinci ka ciyar da su, da daddare ko da rana ko da yaushe ka biya musu buƙatunsu. Ubangijinka shi ma ka bashi ɓangarensa. Haka ake so ka rayu. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa idan ya samu wani abin da zai siye siyar, manzo Allah yana yi. Duk da manzo Allah ba wai dan kasuwa mai da zaka ce bai da aiki sai kasuwanci, a'a, manzo Allah ba haka yake, amma kuma a hakan manzo Allah yana siya yana siyarwan. Akwai lokacin da ya taba turo wani sahabinsa da ragon shi ƙwaya ɗaya da dirham dinari ɗaya, shine kwandalar gwal. Annabi ya ce ka je ka siyo min ragon layya. Wannan sahabin da ya tafi ya samu rago biyu a dinari ɗaya. A wata riwaya da ya siyo rago da dinari ɗayan, yana hanya sai wani mutum ya siya da dinari 2, sai ya siyar masa ragon da annabi ya kashe siyo. Ya koma ya siyo annabi wani ragon da dinari ɗaya, kuma ga dinari ɗayan nan ya samu canji. Sai kawo manzon Allah dinari ɗaya da rago. Annabi ya ce kaga aka yi? Ya ce ayya manzon Allah, kaji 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 yadda abin ya kasance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dinarin sa ɗaya kuma ya karɓi ragon sa ɗaya. Maiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana zuwa kasuwa ya siya abin da zai siya, zai ciyar da iyalansa, ya zo gida da shi. Allah ya sa muna ganewa. Da haka musulmi su ake a kore shi zama yana da sana'a. Ba su musulmi ya zauna dan maula, dan roƙo, dan bani na iya, dan tuntuma sun ci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ya zama kana da sana'a duk kankanta ta, sai Allah ya sa maka albarka. Tsarin musulunci shine ka zama mutumin kanka. Shi yasa manzo Allah yake cewa alayil uliya khairu min sufla. Manzo Allah ya ce hannun da yake nemowa ya bayar ya fi alkhairi, ya fi albarka akan hannun da karɓa yake yi. Manzo Allah yake cewa ɗayan ku ya nemi igiya, ya tafi daji, ya yo itace, ya je da gatari, ya sara itace, ya yi dami-dami, ya ɗauko aka, ya zo ya siyar, ya samu abin da zai ciyar da kansa, ya yi sadaka da wani ɓangaren abin da ya samu. Annabi ya ce ya fi alkhairi da ya je yana roƙo yana maula. Wani ya taɓa zuwa wajen annabi ya ce ya manzon Allah, a taimaka min. Manzon Allah ya ce ka zo gobe da safe zan taimaka maka. Shi yana tsammani idan ya zo manzon Allah zai ɗauki kuɗi a jaka ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mika masa gatari. Ya ce annabi ban gane ba. Annabi ya ce eh, da ƙarfin kan nan ga ka gwarzo jari maji ƙarfi ka zo kana maula kana bara. Annabi ya ce tafi ka je ka daji ka saro itace ka zo ka siyar, ba ma kai karan kanka ba, har za ka ɗauki ɗawainiyar iyalanka har ka samu kai sadaka. Mutum ya ce haka kuma aka yi, na race gatari na a kafaɗa, na tafi daji, na je na yi saran itace. Yau da gobe sai ga na yi wadata, na yi arziki. Idan ana neman taimako za a taimaki addini, ce ni ma yana ɗaukan gudunmawa ta in bayar. Sai na gane manzon Allah ya taimaka min a rayuwa. Muna ganewa? Shi yasa sabon manzon Allah ba su zama haka. Abdurrahman ibn Auf lokacin da ya zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi dangantaka na addini da shi da Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Ubada ya ce ina da mata guda biyu, zan saka maka ɗaya ka aura. Sannan ina da dukiya, zan raba in baka rabi. Ina da kaza zan ma kaza. Yace a'a, Allah ya sa ma albarka a dukiyar ka, riƙe kuɗinka.
Allah ya sa maka albarka a matanka, riƙe matarka. Kaga za ya ce dallini ala suq, ya ce nuna mun inda kasuwa take kawai, bawan Allah ka gani. Ina ne kasuwa? Kawai nuna mun kasuwa. Shikenan ina masa kasuwa. Da yana masa kasuwa, Abdurrahman ibn Auf kawai sai je fara, tun yana ɗaukan kakide a wajen mai shago, ya zagaya kasuwa ya siyar, ya kawo, ya balansin, a bashi wani, kawai ya samu jarin kansa. Da ya samu jarin kansa, daga nan wadata sai wadata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya akan layi, kawai sai ga Abdurrahman da alamar turaren angwanta, alamar turare na angwantaka. Sai ce, Abdurrahman, me faru nan ga turaren angwantaka? Yace, ai ya manzo Allah, na yi aure. Ha, yaushe? Yace, manzo Allah, kaji kaji. Wa ka aura? Yace, ai na samu wata mace cikin matan Ansarawa, ya manzo Allah, na aure ta. Manzo Allah sai ce, kai walima ko da da tinkiya ne. Kaga su burin shine a nuna musu yadda za su nema. Eh, teach me how to fish, don't be giving me a fish. Idan ana baka kifi, ran da bai baka bayi da shi, ko ran da ya mutu, shikenan kun yi mutuwar kwando kenan, kun yi mutuwar kasko. Amma in ya koya ma, ko baya nan, zaka je ka nema. Shi yasa kullum malamai suke cewa idan kai izawaka sai ka iza kafa. In kai izawaka kai iza kafa. Kenan idan ka roki Allah sai ka bi addu'a da kafarka. Kai addu'a sai ka je ka nema, kar ka zauna. Shi yasa Allah ya ce idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Har sallah kawai musulunci mu bai yadda da wai ran juma'a ce ba aiki ba, irin yadda Yahudawa suke, ran Asabar ba aiki, Nasara ran Lahadi ba aiki. A'a, abin da kawai Allah ya tsaye da mu shine in har lokacin sallah yayi, kawai a tsaya ayi sallah. Amma ana idar da sallah, sallar juma'a, fantashiru fil ardi, Allah ya ce ku bazu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. In kun nema, Allah zai ba ku. Ko sallah kai zaka fita a masallaci kai, Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allah zan fita nema Allah a bani. In ka fita kuma Allah sai ya baka. Ke sa ba a yadda ka zauna ba. Manzo Allah zai baka misali, sai baka misali da tsuntsu. Manzo Allah yake cewa da za ku dogara ga Allah matuƙar dogara, da Allah zai ciyar da ku kamar da yake ciyar da tsuntsu. Tsuntsu zai wayi gari cikin shi fanko babu komai, amma annabi ya ce sai ya fita nema. Idan ya fita, zai fita cikin shi empty, amma zai dawo gida cikin sa a ƙoshe, ya ƙoshi. Kaga tsuntsu ma ya sani cewa sunnar Allah sai ya fita zai samu, ba zama yake a gida ba. Tsuntsu ba roƙo yake ba, maula yake ba, da ka fita ka nema. Wannan shine abin da wannan bawan Allah ya karantar da mu, shine rayuwar sa ya raba ta ɓangare biyu. Bangare ɗaya ibadar Allah, ɓangare ɗaya neman abinci. Fa kana idan talaja, idan balaja alfajr, ya kasance idan har alfajir ya keto, asbahi duku duku, in alfajir ya keto, wa ashraqatid dunya bi nuri rabbiha, duniya ta haskaka da hasken ubangijinta, kenan gari ya waye, Allah ya haska duniya. Gada ila masjid, gada ila masjid, kawai sai ya fita ya taho masallacin Basra, yu'allim wa yata'allam, ya je gaban malami ya koya wanda ya fi shi ilimi, shi ma kuma wanda ya fi shi ilimi suna tare suna jiran shi, sai ya zo ya koyar. Wannan za ka gane cewa ba ƙaramin garaje ba ne baka san abu baka ce ka san shi, cin amanar ilimi ne. Kare da aka maka tambaya baka sani ba ka ce ka sani, kai ki faɗi. Idan baka faɗa duniya za ka faɗa jahannama yi. Annabi da kanshi idan aka tambaye sa abu bai sani ba, cewa yake ban sani ba. An tambayi manzo Allah a Zulqarnain nabi, shin Zulqarnain annabi ne? Manzo Allah ya ce la adri, ban sani ba, ban sani ba. Can daga baya Allah masa wahayi ya ce Zulqarnain nabi, manzo Allah sai ya ce Zulqarnain annabin Allah ne. Idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a tambaye shi ce bai sani ba, kai awa. Shi yasa inda ka san an fika ilimi, ka tambayi wanda ya fika ilimi. Wannan karantarwar ma Qur'ani ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ka tambayi ma abota sani idan baka sani ba. A kowa kowa ya cikin duniya akwai abin da Allah ya bashi yafi kwarewa. Kowa a tambaye shi a ɓangaren sa. Da haka yana karatu kuma yana karantarwa. Hatta idar tafa an-naharu, idan gari ya waye an gama karatu, rana ta tashi, kaman ka ce irin su 9, 10, madaya min al-masjid, to sai ya ce ɗalibai kuma to an gama karatu, lokacin karatu ya ƙare, kowa ya samu abin da ya samu. Eh, ni ma na ji na ɗauko ne, Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Daga nan fa ila suq, sai tafi kasuwa.
An cewa suq suqan saboda galibin mutanen kasuwa ka samu akan ƙwaurin suke tsaye. Za ka ce as-suq mai saq, an gane? Saq saq shine ƙwauri. To da yake galibi dan kasuwa, za ga galibi yan kasuwa a tsaye ake, musamman a wancan lokacin da rumfuna ne, ba shaguna ba ne irin namu ne yanzu. Galibi zaka samu kowa yana tsaye akan daran sa da ya zuba abinci ko ya baza haja zai siyar. Zaka ji a suq so ya tsaye mutane kan sawayensu. Daga nan sai tafi kasuwa. Yabi'u wa yashtari, zai dinga siya yana siyarwa, ya siya ya siyar, ya siyar ya siya. Duk abin da ya ga zai ci riba sai ya siya, sai ya siyar, sai ya ci riba. Wannan haka rayuwarsa take. Shi yasa duk mutumin da yake so kasuwanci shi albarka, ya riƙe abu guda biyu. Annabi ne ya gaya mana, fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima. Manzo Allah ya ce idan har ka faɗi gaskiya, in ka faɗi gaskiya a babin kasuwancinka kuma ka iya bayani, ai za a siya ai. In ka bayyana aibin abu, wannan abu yana da matsala kaza, yana da aibi kaza, yana da matsala kaza. Idan har ka yi bayani kuma ka faɗi gaskiya, Allah sai ya sa maka albarka a kasuwancinka. Da haka ba wai tarin riba a lokaci guda ba ne albarka, a'a, albarka Ubangiji ne yake sakawa. Mutum za ka ga ya fi ka samu amma Allah ya sa naka ya fi taruwa. Ya fi ka samu amma naka ya fi amfanar da kai da iyalanka da al'umma. Kaga shi nashi kenan, albarkar da Allah ya baka ya fi albarkar da shi Allah ya sa a nashi. To shi yasa ana so ɗan kasuwa kare rena riba. Har ma masana suna cewa duk mutumin da zai bi ƙaramar riba amma zai dinga yawan siyarwa, ya fi wanda zai fi babbar riba baya yawan siyarwa. Idan wannan abin zan siyo shi 5,000, in saida shi 10,000, kaga na ci riban nawa? 5,000. Wani amma zai siya 5,000, ya ci ribar 1,000 ya siyar da guda 20 a gabana, kaga ya fi ni riba ne, ya siyar da ya ci ribar dubu nawa? 20, ni ba ci ribar 5,000 ba. Da haka in ka bi kaɗan, shi sa manzo Allah ya ce muminin ƙwarai samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Muminin ƙwarai shine idan zai siya a hannunka to zai ma rangume, zai so ka samu, ba zai matse ka a bango ba. Duk wanda ya zo ya ce malam ina son wannan abin, sai ka ce masa to 5,000, sai ce a kai nawa ka siya, mugu ne. Ku riƙe wannan maganar. Me tambaya ka nawa ka siya mugu ne. Wai idan ya tambaye ka nawa ka siya, so yake san nawa zai baka riba. Idan ka yi ƙarya ka faɗi kuɗin da ba haka ka siya ba, ka saba wa Allah, Allah zai cire albarkar cinikin da za ku yi, kaga ya cuce ka. Kai kuma ka gaya mar gaskiya abin da ka siya ba zai baka abin da ya dace ba. Shi yasa ƙa'idar musulunci, idan mutum ya zo siyan abu, kawai ku yi ciniki, kawai ku yi ciniki. An gane? Ku yi ciniki. Nawa? Idan ka siya ₦100 ka siyar masa 10,000, in dai babu ƙarya, babu rantsuwar ƙarya, wallahi hallaka ci malam. Allah sa muna ganewa. Da haka shi yasa malai ce zai siya, zai siyar. Fa idza jaa al-lailu, amma idan kuma rana ta faɗi, wa arqa alal kauni sadulahu, duniyan nan Allah ya saukan mata labulanta, shine dare. A yanzu kaga idan kana neman sirru zaka sauke labule ko dan ka samu sirru ai. To duniya idan dare yayi, ai abubuwa da yawa suna faruwa na sirru ai. Akwai wanda akwai abin da ba zai yi da rana ba amma da dare zai yi, saboda akwai sirrin dare. An gane ai. Ko hira ba a san zuwa, yawanci an fi son zuwa da daddare ba. Idan mutum yana neman babe, yana neman budurwa, an fi son zuwa hira da daddare ai. Ba wanda zai gane ka ai. Eh, zaka dan samu, kuma an fi son an je da daddare ma a samu lungu. Idan da farin wata a samu gindin bishiya. Duk ana neman sirru ne ai. Wa sirru da sirrintawa ba? Eh, faradun farilla ne. A dan ɓoye kar a gane. Ka gani to idan dare ya labule ya sauka, labulen dare, labule ya sauka, dare yayi, saffa fi mihrabi baitihi. To sai ya shiga ɗaki cikin ɗakunan gidansa. Akwai ɗakin da ya ware, bai da yi aiki a wani ɗakin sai bautar Allah. Da aka ba shimfiɗa ma a ɗakin, ba wani abin da zai ji hankali ce bari ɗan shingida, babu, kawai ƙasa ce zalla, ba ma daɗin bacci. Sai ya je wannan ɗakin. Wani hana ala ajza'i alqur'ani bisulbihi, sai ya karkatu zuwa ga izu izin da ke cikin Qur'ani da ƙashin bayansa. Abinda malai yake nufi shine zai tsaya kyam ya fara qiyamul laili, ruku'i, sujada, ruku'i, dagowa, sujada, ƙashin bayansa zai talallan kwashewa saboda ya bautawa Allah. Kaga wannan na daga cikin ɗabi'a kwai da ke ba mutum aljanna. Shi yasa Allah yake cewa tatajafa junubuhum Anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce mutanen ƙwarai kwibin su da ake kwanciya, kwibin da ake kwanciya da shi, Allah ya ce nasu yana nisantan shimfiɗa. Abin da suke shine suna kiran ubangijinsu, suna masu kwaɗayin lada da ke wajen Allah da falala da ke wajen Allah, kuma suna jin tsoron azabar Allah da kamu da ke tare da Allah. Allah ya ce wannan mutanen a hakan ma rai bata san abin da aka ɓoye mata na kyawun hurul ayin da za su faranta musu rai ba sakamakon abin da suka ce suna aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan muhimmancin qiyamul layli Allah sai ya ce shi dole a kansa. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi dinga qiyamul layl. Daka da abas salihin, shi yasa manzo Allah ya ce qiyamul laylin da abas salihin qablakum. Qiyamul layl ɗabi'un mutanen ƙwarai ne, duk annabawan da suka zo gabanin ni ɗabi'a su ta ƙwarai ce qiyamul layl. Duk mai sallar dare ba za ka taɓa samun shi da baƙin ciki a rayuwarsa ba. Ka riƙe wannan malam, in dai kana qiyamul layl Allah zai tsare maka duk wani baƙin ciki a rayuwarka, ba zai dinga samun ka ba. Kafin baƙin cikin ya zo zaka na hango baƙin cikin kamar zai faru da kai, Allah sai ga ya yaye maka tun yana nisa. Mun gano wannan? Sannan Allah zai baka hasken fuska. Kawai za ga fuskar ka ba irin ta sauran mutane ba. Kowa ya ga fuskar ka yana, za ga kawai fuskar ka tana ba kowa sha'a, masha Allah, Allah ya baka annuri a fuskar ka. Sannan Allah zai ƙara ma wadata da arziki. Za ka kusanci Allah, za ka zamanto na fadar Allah, na kusa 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 da Allah. Ko a aljanna matsayinka daban. Wani sahabi ya ce, ya manzon Allah, uridu mujawarataka fil janna. Ya manzon Allah, ina son maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Manzon Allah ya ce, ainni ala nafsika bi kathrati sujud. Ka taimaka min da kanka, taimaka min da rayuwarka da yawan sujjada ma Allah. Yawan sujjada ma Allah. Mai qiyamul layl yana magana da Allah da Allah kusa da kusa ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan dare, wata riwaya farkon dare, wata riwaya tsakiyar dare, wata riwaya ƙarshen dare, Ubangiji yana sakuwa wannan samar. Ina masu qiyamul layl? Suna ganawa da Allah ne fa baki da baki, babu kowa tsakaninsu da Allah. Idan kana so ka ji wani daɗi a ranka wadda baka san daɗin ta ina yake zuwa ba, ka tashi da daddare kana wa Allah sallah, a cikin ranka sai ka ji wani daɗi a zuciyarka. Wannan daɗin kai baka sani ba, Allah ne kawai ya jefa maka. Kawai zaka ji ranka yayi wani daɗi wallahi. Ai ko mu a nan yana qiyamul layl ko? Zaka ji kawai zaka ji wani daɗi. A ko dai akwai da tuna Ramadanan bara? A babu a nan insha Allah. A ce rabon mutum da qiyamul layl a nan tun Ramadana da ya wuce shekara ɗaya yanzu, a an Allah da a nan babu. Yana zana cewa insha Allah. A dan waƙa cire kanka da Allah. Idan ba za ka iya ƙarshen dare ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi yana iya tashi tsakar dare. Da haka shi zai kiyamul layl tun can ƙarshen dare. Shi kuma Sayyidina Abubakar Siddiq yana yin wuturinsa tun farkon dare. Aisha take cewa ban taba ganin wani lokaci daga bayan isha'i har fitowar alfijir ba a wannan lokacin a rayuwar manzon Allah face na gan shi na qiyamul laili. Abdullahi hadisin Abdullahi dan Abbas da zai kwana gidan Maimuna yana cikin Sahih Bukhari, ya ce muna tafiya da manzon Allah da muka je gida, farko abin da Annabi fara shine yayi raka'a huɗu kafin ma ya kwanta. Idan ka san ba za ka tashi tsakiyar dare ƙarshen dare ba, bawan Allah kai kamun ka kwanta, shi ma qiyamul laili ne. Amma wanda ya a ƙarshen dare kuma a ya fi ka lada. Amma kai ma a kana cikin qiyamul layl. Yanzu muna sallar isha fa kafin ka fita masallaci kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, kai qiyamul layl. Kana zuwa gida kai qiyamul layli. Allah ya sa mun gane. Da kada shi dan ya ci nasara akan mu, ba wan ba kanin, ya zama ba na ƙarshen daren, ba na tsakiyar daren, ko ba na farkon daren, a ba dukan ai sai mana yawa ai. Maliki cewa baka min khashyatir Rahman, zai dinga kuka saboda jin tsoron Ubangiji. Shi yasa manzo Allah ya ce idanuwa guda uku wutar jahannama ba za ta ci su ba. Ainun raddat an maharimillah, idan da ta ga sabon Allah sai ta rufe.
Kaga wata yarinya cillan, Allah malam, tana tafiya kwas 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 tun daga nesa ta ɗauko hankalin mutanen nesa. Kai baka ma san mama suna zuwa ba, kallon wanda yasa gane cewa hari daga yamma, daga gabas mai hankali ya kalli yamma, tun daga na gane cewa kallon da wani yake bibi ke kallo. Allah malam, to kana hango hijabi iska ta kaɗo ko gele iska ta kaɗo, kawai sai ka ɗauke idanka. Sai da ta wuce da ta kafa ta yi nan sai ka dawo kai haka. Eh, ba kai kallon ƙala rawi ba. Malam ƙala rawi ya ce kai ba ɗauke kai. Eh, al'ula laka wa sanatu zambun alaika. Yace in za ka yi to in dai za kar ka ɗauke ido. Eh, ka gama duk a kallo ɗaya ne. A'a, kar ka yi kallo ɗaya malam. Eh fa, to kan ka ga haram ka ɗauke idonka. Abin da bai halatta kalla ba ka ɗauke idonka. Manzo Allah ya ce wata jahannama ba za ta ci idonka ba. Wayanin ba ta tarisi fi sabilillah. Irin da ta kwana tana gadi dan Allah, gadin bakin gari. Manzo Allah ya ce wa ainin bakat min khashyatillah. Irin da ta zubda hawaye dan jin tsoron Allah. Kawai ka tuno Allah sai ka fashe da kuka. Ka tuno azabar jahannama ka fashe da kuka. Ka tuno tsallake siradi ka fashe da kuka. Ka tuno tsayuwa shekara 40 ba zama ba tsugunno ba kwanciya shekara 40 a gaban Allah ka fashe da kuka. Ka tuno kusantowar rana a kawunan mutane ka fashe da kuka. Ka tuno gumin da za a yi haɗiye wasu sai ka fashe da kuka. Manzo Allah ya ce in dai tsoron Allah ne sa ka kuka, to wata jahannama ba za ta ci naman ka ba. Kwalilanta. In Allah ya yarda kwalilanta. Da haka idan shi mala ya ce wa baka yake kuka min khashyatir Rahman, so da jin tsoron Ubangiji, budumu ainihi wa qalbihi. Kukan kuma guda biyu yake yi, yana kuka da hawayen idanuwansa da hawayen zuciyarsa. Abin da ake cewa kuka ciki da waje. Hatta yushfiqa alaihi ahlihi, har mutanen gidansu, mutanen gidansa, iyalansa da ƴan uwan shi sukan tausaya masa saboda kukan da yake yi, wa jiranul adnun, da kuma makwabtansu wanda suke haɗe da katanga tare suna tausaya masa saboda kukan da suke ji yana yi, lima yasma'unahu min nahibihi alladhi yaqra'u niyabul qulub, saboda jin da suke yi daga nesa na muryarsa ta kuka da ke ɗagawa, bai sani ma ya ɗaga kuka, ya ɗaga muryarsa. Tun ya fara kukan kaɗan kaɗan yana kawai ce sai fashe da kukan, ya tuno wata ayar sai fashe da kuka sosai. Sannan kuma da kuma tsitsinkewar da ake ji wa kuka yana ma jijiyar zuciyarsa, a dinga ji kamar zai shiɗe, can sai a ji ma yayi, za a yi tsammanin ma ya suma ne, ashe kuka ne, can sai a ji kuma ya ci gaba da karatun. Allahu akbar. Eh fa, yanzu kafin ga mutum yana karatun yana kuka, a yana dan wahala. Eh, yana dan wahala. Matsalar shine imanin ba iri ɗaya ba ne. Kuma akwai gudun mu dama abin da muke karanta mana Qur'anin ma ba ganewa muke sosai ba. Eh, shi yasa ake so, yasa manzo Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun li yadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Qur'ani ai ba daily trust ba ne. So ake da kana karanta Qur'ani kake gane abin da kake karantawa, kana jin ma'anonin, zaka ji na kwankwasa zuciyarka. Yasa wanda daga cikin magabata ya ce kada ku mai da Qur'ani kaman waƙe. Yadda ka saka karanta waƙe kawai an rubuta waƙe ka karanta ka wuce, Qur'ani bai san haka. Sai zaka ji wani cikin magabata ya kwana da aya ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa qiyamul layl da wasu ayoyin Qur'ani. In tu'adhibhum, nan Aisha radiyallahu anha ita ma haka ta ɗauko aya, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ta kwana da aya ɗayan nan tana karantawa, bata ji ba aka kira sallah, ga ɗakin ta a jikin ƙofar masallaci yake, barjan kira sallah ba saboda kukan da take yi, barjan ta da iqama ba, har sai da rana ta fito ta fara dukan, tana tsaye ta rufe ido tana ta kuka tana karanta in tu'azibum fa innahum ibaduk. Rana ta ji a jikin ta buɗe ido sai a shifa gari ya waye, har rana ta fito har ta shigo ta taga ta fara taba jikinta, tukuna ta gane cewa ashe gari ya waye, tana kiyama tana karanta aya guda. Eh fa, wa kana wa huwa yadufu bisuqi, malice a ko ta rana yana kai kawo a cikin kasuwa, fin nahar da rana, libai wa shira, kamar da muka faɗa ɗan kasuwa yana siya yana siyarwa. La yafta'u yadhkuru an-nas bil akhirah, amma bai gushe ba a lokacin ma yana tunatar da mutane lahira. Idan ya kai abu sai ka ce wani ya ka ɗauko abinci an zuba maka da nama, Sai ya ce wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Tuwon da kake ci da naman nan, ka sani fa ranar kiyama zaka ba da bayani akan, zaka yi accounting, sai tunatar da kai lahira. Idan ka sai cewa ne akwai ran da fa ne kai fa muna tsaye ga ni ga kai fa a gaban Allah, ba wanda zai gane kowa ba, zan san kai ne a gefe na ba fa, za mu yi shekara kaza kaza. A hikimance sai ya cusa maka tunawa da lahira. Wa yubassiruhum bid dunya, yana faɗakar da su game da wannan duniyar budurwar wawa ce. Wannan duniyar budurwar wawa ce. Malamai suka ce ba taɓa yin karuwa karuwa iya karuwa, kwartuwa iya kwartuwa irin duniya ba. Allah malam, in kana neman typical karuwa, ba taɓa yin karuwa irin duniya ba. Dadirayen da ta yi ta kashe su, Allah ne kawai san adadin su. Duk dadiran da ya ɗauki duniya ce karuwarsa, za ta kashe shi, ya yi nadama a lokacin da ba za ta taimaka mai da komai ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya gaba ɗayanta a wajen Allah ta kai darajar fiffiken sauro da yake ma gada a kunni, manzo Allah ya ce da kafiri ba zai sha kurɓar ruwa ƙwaya ɗaya ba. A wajen Allah duniyar gaba ɗaya da muke ganin ta, wallahi bata kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah ba. Amma mun zo muna ta kashe kanmu akan ta, gata nan dai masha Allah tana ta wahalar da mu, muna ta wahalar da ita. Amma a wajen Allah bata kai komai ba. Da ta kai wani abu a wajen Allah, da ba za a wa Allah shirka a doron ƙasa ba. Shi yasa kullum Ubangiji yana gaya mana cewa mu hankali duniya, wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya fa wani dan jin daɗi ne mai rudarwa. Malamai sukan kwatanta rayuwar duniya da ƙasar sweet campo. Sweet campo da yara suke sha. Idan ka sa shi a baki, zaka ji shi kamar abin gaske, ko? Kamar na gaske. Amma daga ka dan hada shi da yawo, sai ka gane ashe abin duk ƙarya ne. Kana so ka tsotsa ma zaka ji shi? So kake ka tsotsa amma zaka neme shi ka rasa. To haka duniya take. Ba ta da wani tabbas. Lokacin da kake tunanin zaka mora, mutum sai ya gama tarawa yana nufin zai mora, sai ya gama tarawa sai Allah hana shi morarta. Sannan duk jin daɗin duniya malamai suka ce yadda ka san mafarkin mai bacci ne. Idan mutum yanzu yana bacci, ai yana mafarki yayi. Mafarkin da kake a bacci, yanda kake ganin sa idan ka farka za ka ga ba gaskiya ba ne. Kwatankwacin duniya haka take. Lokacin da ka mutu, za ka gane cewa kaman bacci kai mafarki, yanzu da ka mutu shine ake asalin rayuwar gaske. Mu riƙe wannan. Rayuwar duniya to haka take. Kullum tana gaya maka cewa abin kaman da gaske ne. Kullum tana gaya maka cewa kamar abin fa da gaske ne, amma kai ka san ba da gaske ba ne. Haka rayuwar duniya take. Wa yurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah. Yana nusantar da mutane zuwa ga abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Dan uwa, kada ka yadda ka yi wasa da abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, duk kankanta sakar kare na. Zai yi aljanna ka tana wannan wajen sai ka yi sakaci sai ka barar. Wa yafsilu fi ma yashjuru bainahum min khilafin, kuma yana ƙoƙari ya ga ya rarrabe tsakanin mutane wajen abin da suka samu husuma akai cikin saɓani. Idan aka samu saɓani ya ji a mutane husuma, sai ga ya ƙoƙari ya ga ya sulhu tsakanin mutane. Malamai suka ce idan ga mutane suna husuma, mutum biyu suna rigima, kai sulhu tsakanin su daga cikin imamatul aza an tariq. Idan ka samu mutane suna rigima sai ka ce tsaya tsaya mene akan kaza kaza, sai kai sulhu, ka kawar da mai cutarwa akan hanya, za a baka ladan sadaka. Duk abin da zai jawo husuma tsakanin mutane to yana sulhunta tsakanin su. Wa kana yudrifuhum bayna al-hin wal hin. Kuma amma duk da haka mutum ne wanda yana wa mutane bazata lokaci bayan lokaci, bil mulhati, wajen yi musu magana mai daɗi wadda za ta faranta musu rai. Ba so ka sa mutane a gaba kullun ka dinga caza su da jahannama, wuta, lahira, kaza kaza. Idan ka zo maganan aljanna kuma sai ka yi furfurfur sai ka wuce. In ba a so. Shi yasa ga idan muka tashi maganan aljanna a nan, ai sai mun ce Allah saka mu aljanna. Allah ka sa mu aljanna. Za mu magana doguwa kan aljanna, idan muka zo kuma sai magana akan wuta. Haka tsarin Qur'ani ne, bi ibadi anni ana ghafurur rahim wa anna azabi wal azabul alim. Da haka Ubangiji yake a Qur'ani ma in yi magana akan aljanna, wuta, imani, kafirci, Ɗabi'un ƙwarai, sai ya kawo labarin mutanen kirki, ya kawo labarin mutanen banza, sai an ɗauko kisa Annabi Musa, sai a sako ta Fir'auna a tsakani kuma. Da haka a lokaci guda kuma zai dinga wa mutane zance mai daɗi na bazata, allati tamsahu alham an nufusihim almakduda, wadda wannan magana za ta tafi yadda damuwa da ke cikin zukatan mutane, wadda damuwan ta mamaye zukatansu. Da haka sai ya gaya maka wata magana da zaka ji gaba in damuwarka ta yi ta saranyi, zuciyarka ji ta yi daɗi. Ko ana kana cikin damuwa sai ce yanzu fa wata rana fa ka ɓata rai nan wara kana cikin gidan aljanna, ga matanka na hurul aini, ga tambulan ɗin giya an ajiye maka, wa ka'sin min ma'in, ga kofin giya, ga kofin madara, ga kofin zuma, ga kofin ruwan aljanna, ga kaza, ga television, ga waye ga waye. Duk damu mutum sai ga jabin ya ɗan yi mai sassauci a cikin ransa. Allah ya sa muna ganewa. Min ghairi an yunqasa dhalika min haibati wa qarihi indahum shay'a. Amma a lokaci guda yana kula da ba zai dinga wa mutane maganganu na wasa da kakaci abin da zai zubar masa kima da daraja a idan mutane ba. Eh, shi yasa ko da mai murshid yake cewa kada ka fiye yawaita yin zolaya da wasa, sai zub da kiman mutane, sai zub da kimar ka idan mutane. Mai littafin al-murshid, ƙaramin littafin nan, da haka so ake dan kaɗan gatsa sai ka ɗan hura. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbansa. Abi Huraira ya ce idan muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ana wasan jefe-jefe da kankana, ya ce ba za ka yi tsammanin mu ne a filin dawa kuma muke aikata abin da muke aikatawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan tsokani wani, ya dan zolayi wani, haka manzon Allah yana almiza kakaci. Wata tsohuwa ta zo gaban manzon Allah tana tafiya a sunkuye da kyar, tace ya manzon Allah, tsohuwa za ta shiga aljanna? Nabi ce la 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 la, tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ta juya tana kuka. Annabi ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Annabi ya dariya. Aka ce ya manzo Allah, ya ce a to ya za ta shiga aljanna haka? Ai ba ta shiga aljanna haka tsofanta ba yi. Za a gyara ta ne malam. Eh fa, a mata panel beating, a tada komada, a tada lankwasa. Eh fa, headlight da faffashen nan, gyara headlight din. Manzo Allah ya ce za a 18 za a dawo da ita sannan a shigar da ita aljanna. Kar ka yi tsammanin matarka kun ta kai shekara 30 a duniya ta yi collapse. Ka yi tsammanin haka za ku je aljanna, fata ta nan ta kure, hannunta kamar mata wayarin, duk jijiya ta tashi. Allah kan so face wayarin irin wannan, ba duk ga wayo a waje ba. Babu aljanna, babu wannan malam. Za a gyara ta ne, za a maida ka ɗan shekara 30 da kaɗan, ita maida ta 18 malam. Kuma a aljanna ba a girma. Aljanna ba a girma. Kaje shekara ta yanzu fa kaza, a aljanna ba magana shekaru. Yanda aka sa kan nan ka tsaya kenan. Allah ya ba mu misali, Annabi Isa ya tafi, a iya shekarun da ya tafi, a iya shekarun ya tsaya, zai dawo daga nan zai daura. Kaga yana gidan aljanna. Da haka haka zaka rayu, babu wani girma malam. Ba maganan ka ce na fara furfura, na fara waye, babu. Aljanna gidan daɗi ne, gidan morewa. Allah ya kai mu. Faqad wahabahu Allahu azza wa jalla hadiyan wa sumtan. Allah madaukin sarki ya bashi ɗabi'un ƙwarai, kuma Allah ya bashi yanayi na mutanen kirki. Wa man hahu qabulan wa ta'sira. Allah sarki ya bashi karbuwa a wajen mutane, ko magana shi na da tasiri. Akwai mutumin da idan ya maka magana zaka ji kamar an kwankwashi zuciyarka ne. Fakanan nasu idza ra'awhu fi suqi, idan mutane suka hango shi a cikin kasuwanni, a kasuwa, wa ma'arifuna wa hum ghariqun ghafilun, a lokacin kowa ya rafkana, kowa ya tsindima cikin hada-hada siya da siyarwa. Daga an gan shi ya taho, ana hada-hadar kasuwanci da mai siya da mai siyarwa, ana hango shi ya taho, intabihu, kowa sai ya nutsu. Fa zakarullah azza wa jal, ana ganin shi kawai sai a tuna Allah. Imaninsa da yadda fuskar shi take, kana ganin sa kaga mai tsoron Allah, kana ganin shi sai ya tuna maka Allah. Wa halalu wa kabbaru, sai su fara ambatan Allah, su fara la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah. Ganin shi kadai tuna Allah ne. La ilaha illallah, ka gan shi kawai zai tuna maka Allah. To haka ake su dan waƙa zama. Kai idan an ganka a tuno da Rivaldo, Ronaldo, an gane ai. Eh, kar ana ganin ka a tuno dan ƙwallo saboda ka buga ball ana kiranka da wannan sunan. Ana ganin ka ce kai ka tana lokacin Ronaldinho yana misali wani team haka. Kada ana ganin ka a dinga tuno wasu mutane, a dinga tuno mutanen kirki. Ana ganin ka ce la ilaha illallah. Wallahi sifar kamalan Irin kamar sifar da muke jin labarin Sayyidina Abubakar Siddiq ne. Ana ganin kato da Sayyidina Abubakar Siddiq, ana ganin kato da Sayyidina Umar, ana ganin kato da Sayyidina Usman, ana ganin kato da Talha, ana ganin kato da Abdurrahman ibn Auf, ato da Sa'ad ibn Abi Waqqas, Khalid ibn Walid. Ana ganin ka kawai zama ga wani sahabi nan, ga wani copyright din sa yana tafiya a doron ƙasa. Photocopy shi gashi nan kawai yana tafiya. Wa kanat siratuhu al-amaliyya khayra murshidin linnas. Mala ya ce tarihin rayuwarsa a babin aikace aiki shine amma mafi shiryar da mutane. Aikinsa kadai yana ƙara shiryar da mutane. Fama arada lahu amran fi tijaratihi. Babu lokacin da yana zai siya a kasuwancin shi ko zai siyar, al'amura biyu su bujiro mishi a lokaci ɗaya, illa akhadha bi awsaqihi ma fi dinihi, face sai ya duba wanda yafi inganci a addininsa. Ba wanda zai fi samun riba ba, a addinance wanne yafi inganci, to shi zai ɗauka ko da riba shi kaɗanci. Walau kanat fihi kasaratun tusibu dunyahu, ko da a cikin wannan abin da ya ɗauka din za a samu asara a cinikayyarsa, a babin ciniki da siya da siyarwa za a samu asara, to zai ɗauki mai asara in dai zai fi kusantar da shi zuwa ga Allah. Eh fa, wani bawan Allah aka ce masa da 500 mara mai albarka, da 5,000, da 500 mai albarka, da 5,000 mara albarka, wanne kake so a baka? Yace zancen banza kawai. Ta yaya 5,000 ta zama 5,000 ba ta da albarka? A bashi 5,000 mara albarka din shi ya yadda. Ai zamanta 5,000 ma ta zama mai albarka kawai. Na? Okay, to kaji kuma in kuɗi aka ce ba su da albarka ba su da yawa ne? La ilaha illallah. Wa kana diqqatu fahmihi li asrarid din. Ma da ya ce zurfin fahimtar sa game da abubuwa na sirrin addinin musulunci. Wasihatu nazarihi ila ma yahillu wa ma la yahillu, da hangen nesan da Allah ya masa zuwa ga abubuwan da suka halatta da wanda ba su halatta ba, tadfa'u ahyan ila ba'dil mawaqif, wannan yakan tunkuɗa shi zuwa ga wasu guraben da allati tabdu gharibatan li'uyunin nas, zai faɗi abu sai a ga ya zama mutane baƙo, saboda mutum ne da ya ƙware a babin sanin halal da haram. Wani lokaci sai ya faɗi abu ya ce halal, sai mutane su gan shi ya haka kuma sai a yi mamaki. Wani lokaci sai ya ce haram, kuma sai a ke mamakin ya kaza zaka ce masa haram. Ana ganin shi abu wani dan makaruhi makaruhi, wani dan mubahi mubahi, dan ja'izi ja'izi, shi kuma ya ce haram. Hangen nesa sai sa yake da wannan ƙwarewar. Min zalik, misali ma da ya ce ana rajul idda'a alaihi kadhiban ana lahu fi dhimmatihi dirhamain. Wata rana wani mutum ya zo ya same shi ya yi masa kage, ya masa ƙarya, ya ce Muhammad bin ina binka bashin dirhami biyu. Ha, ya ce ni kake bi? Ya ce ƙwarai ina binka bashin dirhami biyu. Ya zo ya kalli Muhammad bin Sirin ya mai sharri, ya ce ina bin sa bashin dirhami biyu. Fa aba an yudiyahu iyahuma. Muhammad bin Sirin sai ya ce to ba za a bayar ba, ba zan bayar ba. Ba dai ka ci kana bi na bai ce ina bin ka dirhami biyu. Ya ce to ba zan bayar ba, ba zan bayar ba. Fa qala lahu rajulu, mutumin sai ya ce masa a ta halifu, za ka yi rantsuwa cewa bana bin ka bashi? Wa huwa yazunna annahu la yahlif min ajli dirhamain. To dama ya riga ya sani Muhammad ibn Sirin ba zai kira sunan Allah yayi rantsuwa akan dirhami biyu ba. Ai sunan Allah ya wuce haka. Sunan Allah da daraja Allah da kima Allah ta wuce ka kira ka yi rantsuwa akan dirhami biyu, ya wuce haka. Fa qala na'am, ya ce wallahi zan rantse baka bi na bashi. Wahala fa ya ce na rantse da Allah baka bi na bashin dirhami biyu. A abin da ba saba gani yana a rayuwarsa ba. Akan dirhami kajima qala nasu, mutane suka tara akan suka ce masa ya Ababakrin, suka ce ya Abubakar, ku ne sai Abubakrin, a talib min ajli dirhamain, ya zaka rantse akan dirhami ƙwaya biyu? Wa anta, kuma kai din ne fa allazi tarakta amsin, jiya jiyan nan kabar 40,000 dirham fi shay'in rabaka, kabar dirhami 40,000 akan wani abu da kai kwanta aka kace ka hakura ka bar shi. Ku gane karatun? Jiya an kawo magana akan dirhami 40,000. Dirhami 40,000 sai rikici ya balle akai. Nashi ne a ba nashi ba ne, nashi ne ba nashi ba ne. Da yake hukunto sai ya ce ne ɗauki dirhami 40,000 nan ka riƙe. Aka ce a kai rantsuwa mana ka riƙe. Yace wallahi akan dirhami 40,000 ba zan rantsi in saka Allah a tsakani ba. Akan dirhami 40,000 ya kisa Allah, saboda girman Allah ya wuce a sa Allah akan dirhami 40,000.
To shi wannan mutumin sai yake so ya ribaci abin da ya faru jiya. Kuna ganewa? Sai ya zo ya ce na bin shi bashin dirhami 2. Sai ya ce ka rantse bana bin ka. To shi ya san Muhammad bin Sirin da ya rantse wanda ɗauki dirhami 2 ya bashi. Kun gane sannan? Kun ga ya cuce shi kenan ai. Sai yau kuma ya rantse. To sai ya daure mutane kai cewa jiya ka ƙi ka rantse akan 40,000, yau ka rantse akan ƙwaya 2. Mimma la yartabu fihi ahadun ghairak. Wanda wannan abin da ya jawo jiya rigimar ma akan dirhami 40,000 din, kai kadai ne kake ganin abin ya dan sa ka hukunto. Kowa ya san cewa wannan kuɗin naka ne, kai ne kai hukunto ma. Faqala na'am ahlifu, ya ce ƙwarai yau na rantsi akan dirhami 2. Dalili fa inni la uridu an utimahu haraman, ya ce na rantsi ne saboda bana so in ɗauki dirhami 2 in bashi, na san baya bi na, in ciyar da shi da haram. Wa ana alamu annahu haram, ni na san na bashi haram, shi yasa na rantsi. Kaga yanzu ya rantsi dan ya hana wani musulmi cin haram ne. Kun gane karatun? A zo zamanin nan a gani mana. Wani rantsuwa ne? Ai ba rantsuwa ba, a kawo Qur'anin ba ma wanda ake ɗauko shi a tifa. Allah malam, ka san dai akwai Qur'ani da ake ɗauko shi a ba mai. Idan case ya kai case, girman case ya kai case, sai a je ba ma ɗauko su a tifa. Eh, in aka ce zaka rantse da wannan to rantsuwa ta ƙure, da hannu aka rubuta su, gwanaye ne suka gwani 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 da ba wani suka kasa akwai gwani yayi. Eh, ka ƙure a hadda sai a ce gwani wane gwani wane. To shi wannan Qur'anin daban ne. Ai wani wallahi malam ba sai ka buƙaci ya rantse bin ma. Bayan ka kawo Qur'ani ya dafa, ka kawo musafi ya dafa, ya ce wallahi billahi tallahi aradu kwaran kwatsa tannatsa. Duk shi kadai ba, wai rantsuwa ce, har da rantsuwan Hausawa ya saka a ciki. Duk ya rantsi wai dan a ce shi mai gaskiya. Wa kana majlis Ibn Sirin majlis khairin wa birrin wa mau'iza. Mala ya ce majalisin sa da yake zama majalisi ne na alkhairi da kuma nagarta da wa'azantarwa. Kullum burinsa shine me zai gaya wa al'umma ya amfanar da su, me zai gaya maka ya kusanta da kai zuwa ga Allah, me zai gaya maka ya zama ya raba ka da abin da zai nisanta ka ga Allah, me zai gaya maka na biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah, biyayya ga iyaye, biyayya ga na sama da kai, me zai gaya maka ya zama ya tsoratar da kai Allah. Fa idza dhukira indahu rajulun bi sayyi'a, idan ka kuskura a majalisinsa ka kawo gulman wani mutum ya yi wani abu mara kyau, kace kai wane dan giya ne, wane dan taba ne, wane dan kaza ne, ba dara fa zakaru bi ahsani ma ya'lam min amri, sai ce kai ƙarya kake yi, ƙarya ne, ƙarya kake yi. Wannan mutumin ai da shi muke sallan asuba a masallacin mu, ai bayan nan ma zai ɗauki Qur'ani ya karanta, sai yayi ta yaban wannan mutumin da kai kake so ka bata, sai ya wanke shi siral, kai ya kunyata ka. Wannan karantarwar manzon Allah ce, hadisin da cin Abi Dawud Kitabul Adab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da aka zo za a aibata wani a gaban sa, ya tunkuɗe masa wannan aibatawan, annabi ce kai da ka tunkuɗe masa wannan aibatawan, ranar kiyama Allah zai tunkuɗe wutar jahannama daga fuskarka. Idan wani zo zai gulma ya ɓata wani a waje, kai wani fa wallahi jama'a rayuwar nan fa ta ɓaci, munafurci yake so yi. Wani fa idan yana so yi munafurci yanzu har a maza bakin shi karkarwa yake yi. Allah malam, in yana so sai yayi gulma ba, bakin shi za ga yana karkarwa, idan bai faɗa ba jiya yake kamar zai mutu. Akwai wanda in ya zo yana ga ya bari ya ƙara so ya shigo ya ma gulmar ma, tun daga window zai fara ma ce wane tab akwai labari. Allah wai dai siyasa ka ɗauki zunubi dole. A jibillan mu kuma a halittar mu Allah ya yi mu muna son jin irin wayannan abubuwan. Ka sa akwai daɗi ai malam, jin irin wayannan abubuwan ba a akwai daɗi mana, kai ma ka sani ai, kowa ya sa akwai daɗi ai. Eh malam, a ɗauko ma labarin wani a dinga baka ba, akwai daɗin ji, amma sai dai masifa ce. Ka tuna in yanzu labarin ka ake bayarwa ya zaka ji. Shi yasa mutanen irki, mutanen ƙwarai, akwai cikin magabata idan ka zo masa hira da ka zo ka zauna, ya kore ka ba daɗi, ka zauna ka ja mishi zunubi. Kana zuwa malami ne sai baka holama, musan holama irin abin da ake rubuta bara a jikinsa mana, gwani.
Ai rubuta Qur'anin hannu to a jikinsa holama. Kawai sai baka ce yawa sannu da zuwa, bismillah. Daga ya zaka fara magana sai ce da Allah dama ina malami ne yake rubuta littafin addini, sai ce da Allah ga wannan ga dinga aunawa ka yaga mun su layi layi, sai baka ka ta yagawa. In zaka magana ce a'a, in ana yaga ba a magana saboda garin yagawa zaka sa wani ya wani zaka mun kuskure. Yi shiru ka nutsu, hankalinka da idanka da bakinka ya zama yana kan abin da kake yagawa. In ka gama sai baka alƙalma ya ce ta fere mun, ka ta ferewa. Ya ce ga tawada Allah haɗa mun, ga ƙaro, an gane ai? Eh, ga ƙaro ga waye haɗa mun, sai sa ka aiki. Idan yau ka tafi gobe ka ƙara dawowa ba, dan ka zo ka yi gulma baka samu ƙofar gulma ba kuma haɗa ka da aiki. Da haka shi yasa ya ce yana da ƙa'ida, idan ka zo wajen shi sai ka samu lada. Idan ba zai barka ba sai ka samu lada. Yanzu wannan aikin duk harafin da ya rubuta aka karanta, ai Allah zai baka lada kai ma. To sai ya zama ba a san zuwa wajen shi, ya ce kaga na huta da rikicin mutane. Amma mu fa a so muke a zo a ba mu. Ka samu 'yan siyasa, ka samu sarakuna, ka samu masu mulki, wallahi malam hadda malamai. Allah a ɗauko labarin wani a kawo ta gaya maka, kana ta shiwa kana ta dariya. Eh fa ɗan siyasa a ce opponent ɗinsa, ai opposition party an yi kaza an yi kaza, abba da Allah ai an yi kaza sosai ma kuwa. Shi yasa ga ɗan siyasa yana da 'yan gindinsa wanda ake su shiga gari su kawo ripoto. Haka zaka samu mai kuɗi yana da 'yan gindinsa. Shi alhaji ba zai shigo cikin talaka ba, amma za ka ga da safiya fito mutane da tabarma an shimfiɗa, an ajiye filas ɗin shayi, an ce muku fanke, kuna shan shayi, kuna ba alhaji bayani, yana jin daɗi yana dariya. Haka haba, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Kefa shi yasa ma da yake cewa wasu daga cikin magabata ba su san zama, ba su dan in ka zauna za su ɗauka, za su saka ɗauki zunubi. Ma da yake cewa bal innahu sami'a ahaduhum yasubbu al-hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ɗaya daga cikin mugayen sarakunan daular Umayya, kai a tarihin musulunci ba taɓa yin mugun sarkin Hajjaj ba. Wani ya zo ya ɗauko gulman Hajjaj zai ya inda yake ba da wafati bayan mutuwan Hajjaj. Wajen Muhammad ibn Sirin yana nan, fa aqbala alaihi wa qala. Muhammad ibn Sirin sai ya juya ya kalle shi ya ce masa, sah kai tsit rufe bakinka, yabna akhi, ya dan uwana, fa inal Hajjaj madha ila rabbi. To ai Hajjaj ya riga ya mutu, ya je wajen Allah. Wa innaka hina taqdamu ala Allah azza wa jalla, kai mai magana lokacin da zaka je wajen Allah, satajidu anna ahqara dhanbin irtakabtuhu fi dunya, zaka tarar da zunubi mafi kankanta da ka aikata shi a duniya, ashaddu ala nafsik, shine mafi munin zunubi makanka, min a'zami dhanbin istaratu al-hajjaj, sama da zunubin da shi Hajjaj ma yayi. Hausarsa shine idan yanzu ka rena wannan gulmar da zaka yi ta Hajjaj bayan ya mutu, kai kana ganin shi zunubi ne ƙarami, za a je gaban Allah a wayi gari kai da kai wannan maganar, sai ga wannan zunubin da ka rena na maganar Hajjaj a karan kanka ya zama maka babban zunubi wadda zai hana ka kallon laifin Hajjaj ma a filin kiyama. A ranar kiyama ai kowa ta kansa yake yi, zunubin kawai ka sani ba ka san wani ba ai. Da haka yanzu idan misali wani ya kafirci, kai ka ji da ƙarya ƙwaya ɗaya, damuwarka a filin kiyama shine me? Ƙaryarka shine matsalar ka yayi ko? Shi kuma zunubinsa ba kafircinsa. Da haka kai baka ganin kafirci a matsayin matsalarka, kai matsalarka shine wannan ƙarya ƙwaya ɗayan. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce inda a cikin littafin sa akwai zunubi ƙwaya ɗaya duka lada ne, ya ce ba zai tsammani zai shiga aljanna ba sai ya ga mu da ƙofa ya shiga. Dan saboda zunubi ƙwaya ɗaya zai iya halakar da kai. Shi yasa manzo Allah ya ce mumini yana kallon zunubi ƙwaya ɗaya ƙarami a gabansa kamar da kasan dutse ne, amma munafiki fa yana ganin sa kamar sauran ne kawai bari ya bige shi, da haka zai dinga tarawa har ya halakar da shi. Falikullin minkuma yawma idhin sha'anun yughnihi. A ranar kiyama kowa abin da yake gaban shi yake gaban sa, ya wadatar da shi. Shi yasa wallahi nake ga mana ƴan uwa mu daina zagin ƴan siyasa malam, mu daina zagin ƴan siyasa malam, mu daina zagin masu mulki. Wallahi za su mana 2-0. Allah malam, za su mana 12 a duniya. Idan aka samu ɓarawo ya saci kuɗinmu, ya cutar da mu, ya wahalar da mu, muka sha azaba, ya yi wannan, ya ciyar da matansa, yaran shi karatu a ƙasar waje, shi kaza shi kaza, kaga ya ci bilis a kanmu. Muka zauna a majalisa muka yi ta zagin su, kuma ranar kiyama sai aka je gaban Allah, shi mutumin nan fa da yake mulkan mu shi ɗaya ne, Wallahi zagin su ba alkhairi ba ne. Zagin masu mulki wallahi ba alkhairi ba ne. Shi wannan mutumin shi kadai ne yake mulkan mu muka zage shi. Zinuban mu kuma miliyan nawa ya mulke mu? Ka kaddara miliyan 5 ya mulke mu. Idan mu miliyan 5 mun zage shi, kowanne a cikin mu za a ɗauki ladan mu a bashi. Idan zunubinsa ne, za a ɗebo zunubinsa a loda mana, sai a wayi gari zunubin da ya ɗiba na haƙƙin mu ɗin kuma an ɗeba a lahira an ƙara loda mana. Ƙa'idar musulunci shine ba a zagin shugaba, ba a ci masa mutunci, ba a gulmarsa, ba a aibata shi. Idan shugaba ya maka ba daidai ba, ka je ka same shi ka masa nasiha. Wannan shine karantarwar musulunci. Ka nemi appointment ya baka, ka ce na zo ne zan ma nasiha, shi kuma ya samu lokaci ya zauna ya ce bismillah, ce ka ji tsoron Allah, ce to nagode, a kiyaye haƙoƙin talakawa, ya ce nagode, a kiyaye akwai zawarawa fa da ba su da aure, ya zai aurar da su? Ce za mu haɗa kwamiti da za a aurar da su. Akwai budurwaye ma wadda ba su da aure, ce za a haɗa kwamiti, ya ce mu ma, ni ma daga ganin nan akwai kwamitin mu, mu ma samari ne wadda ba mu da aure, a haɗa kwamiti a aurar da mu. Sai ce in Allah ya da za a muku wannan aikin. Waje kaza suna buƙatar bohol, waje kaza suna buƙatar tuƙa-tuƙa, waje kaza suna buƙatar wutar lantarki. Kar ka je a matsayin buƙatar ka kai a karan kanka, a'a. Kuma wallahi suna marabar irin wayannan mutanen, suna so ka je ka gaya musu abin da zai amfanar da al'umma. Wani abin ai ba sa gani ai. Duk girman gari a ce shugaba sai ya san kowane lungu, kowane sako, ba zai iya ba. An gane? Da haka idan kana da bayani, ka bi protocol da aka tsara, ka je ka mai nasiha, shine abin da yake kanka. Amma zagin su ba addini, ba daidai ba ne a musulunci, annabi ya hana. Sai yake cewa wa alam ibn akhi, dan uwana ka sani, an Allah jalla wa azza, Allah maɗaukaki ɗauki, Allah maɗaukaki sarki, sawfa yaktasu min al-hajjaj liman zalamahum. Ranar kiyama hajjaj wanda ya zalunta Allah zai saka musu, kama sayaktasu lil hajjaj mimman yazlimunahu. Kuma shi hajjajin ai shi ma mutum ne, Allah zai saka wa wanda suka zalunce shi. Fala tashghalanna nafsaka ba'da al-yawm bisabbi ahadi. Yace dan uwana, kada ka shagaltar da kanka daga yau wajen zagin wani. Wa kana idza ja'ahu rajulun muwaddi'an fi safari litijarin qala lahu, idan mutum ya zo zai tafi kasuwanci, cewa na akramaka Allah, zan tafi kasuwanci, zan yi bulaguro zuwa ƙasar Kano, ƙasar Bauchi. Sai ya ce masa yabni akhi, ya kai dan uwana dan kasuwa, ittaqillaha azza wa jalla, ka kiyaye dokokin Allah a siya da siyarwanka. Watlub ma qaddara laka min tariqi halalin, ka nemi abin da Allah ya kaddara maka ta hanyar neman halal. Wa alam, ka sani, annaka in tatlubuhu min ghairi hillihi, in zaka nema ta ɓangaren haram, lam tusib akthar mimma qudira laka, a haram din da zaka nema baka isa ka wuce abin da Allah ya kaddara zaka samu a yau ba. Haka ne ai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.